Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mitoci 19.22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na hantsi kaka na labaran duniya. Za mu cewa 'yan Najeriya sama da 30,000 ne suka samu takardar shaidar zama 'yan Amurka daga shekarar 2020 zuwa da 22. Equatorial Guinea ta samu galaba a kan Gabon a takaddamar da suke a game da wasu tsibirai masu ɗimbin arziki na ɗanyen mai a kotun duniya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nanata alwashin karɓe zirin Gaza gaba ɗaya a yayin da dakarunsa ke ci gaba da kai hare-hare ba kakkautawa a zirin. To ga labaran kamar yadda suke. Ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta Amurka ta bayyana cewa akalla 'yan Najeriya sama da 30,000 ne suka samu takardar shaidar zama ɗan ƙasa a ƙasar a tsakanin shekarar 2020 zuwa 2022. To ko yaya tasirin wannan al'amari yake ga Najeriya? Alhaji Garba Suleiman Karako Madakin Saminaka mazauni ne a ƙasar ta Amurka, ya kuma yi mana tsokaci.
A hakikanin gaskiya wannan maganan haka take. Akwai ma wanda yake suna da yawa a yanzu haka wanda suke jiran domin a ba su bacin sabuwar wannan gwamnati na Donald Trump da ta zo ta dakatar da abubuwa, to da sai ya mafi haka. To a nan bari in fara da rashin fa'idanta. Yadda a Najeriya za ka ga mutum ko yarinya ko namiji sun kammala jami'a. Galibi daga cikinsu akwai likitoci, akwai pharmacist, akwai malamai ƙwararru, akwai engineers, kai ga nan dai daban-daban daban sun yi graduating, amma a ƙasashen Turai, ba Amerika kaɗai ba, da ƙasashen Larabawa ana neman irin wa'annan wanda suka yi ilimin wannan fannoni da na lissafa, sai su zara jiki su bar Najeriya su tafi. Abin da ke kawo haka, saboda kowa yana kwaɗayin kamar in ya fita Najeriya ya tafi wata ƙasa, ya je kamar tudun na tsira ne, garin na tsira, saboda albashin da mutum zai samu a waje a Najeriya ba za a iya biyan shi ba.
Alhaji Garba Suleiman Karako Saminaka kenan. Akalla mutane 20,000 ne suka tsere daga garin Marte da ke jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya biyo bayan ta'azzarar hare-haren 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi. Gwamnan jihar Baba Gana Umara Zulum ne ya bayyana haka yayin ziyarar da ya kai yankin sakamakon ƙwace wani sansanin soji da 'yan ta'adda suka yi na ɗan gajeren lokaci a makon da ya gabata, inda suka kashe sojoji biyar. A shekaru 4 da watan shekaru 4 da suka wuce ne aka sake tsugunar da al'ummar Marte, wanda ke kusa da iyaka da Kamaru, bayan shafe shekaru a ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda. Hukumar kula da shige da fice ta Ghana ta tabbatar da kamawa tare da tsare bakin haure sama da 2,200 da ba su da takardun izinin zama ƙasar a wani mataki na ta sake su zuwa ƙasashensu na asali. Wakilinmu Abdallah Shamun Bako ya haɗa mana wannan rahoto.
Hukumar kula da shige da fice ta ƙasar Ghana ta tabbatar da kama wasu bakin haure da ba su da takardar izinin zama ƙasar Ghana a wasu wurare a birnin Accra. Akasarinsu dai mata da yara ƙanana ne da suka fito ƙasashen Nijar, Najeriya da kuma Chadi. Babban jami'in hulɗar jama'a na hukumar shige da fice a Mwakwata.
Border nationals about the dangers of assisting foreigners to enter the country through farm ways, that pathways and all that.
Yana cewa kuma sun gano cewa akwai waɗanda suke ɗaukar wannan aikin suna safarar da yaran shigowa wannan ƙasa, wanda kuma suke faɗaɗa bincike. Jim kaɗan bayan sun samu bayanai za su fitar wa jama'a a bisa sakamakon binciken nasu. Jagaban mata na zangon Ankara, Hajiya Maimunatu Sharubutu, ta nuna damuwarta yadda al'amarin ya kasance.
Abin da aka yi dai mu gaskiya muna daɗi kan batun yara, kan da yaran nan ke yawo kan titi mota na buge su, amma haka da aka yi ya muna daɗi da kyau. A kai su a su nemi ilimi, uwayen kuma aiki da su dawo su yi ko ruwa su sai su duba yaran su. Dama abin da muke gaya musu.
Na tattake zuwa ga inda aka tattara wasu daga cikin wanda aka kame don jin ta bakin su, kuma ga abin da wasu ke cewa.
Kama wannan da aka ya gani ai dai ba alheri ba ne da kishirwa ko ana mutuwa, kuma kaga ai ba alheri a ciki, kuma ana so a
Sun yi daidai?
Gaskiya kama mun dangi da aka yi gaskiya bi mana ba daɗi. Iya shiga rayuwar mu ba daɗi. Mu muna kuka, su can suna kuka. Gaskiya abin nan bi mana ba daɗi.
Tuni dai hukumar shige da fice ta bayyana cewa suna shirin komawa da waɗannan bakin haure da ba su da takardar izinin zaman ƙasar Ghana zuwa ƙasashen su na asali. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Ta yau 20 ga watan Mayu Kamaru ke gudanar da bukukuwan cika shekaru 53 da haɗewar ƙasar a matsayin ƙasa ɗaya dunkulalliya.
Bayan da al'ummar ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da haɗewar yankunan da ke magana da Ingilishi da takwarorinsu masu amfani da Faransanci a shekarar 1972. Ana gudanar da faretin soji da na farar hula a Yawunde da sauran yankuna 10 na ƙasar, ko da yake 'yan aware sun sha kira ga al'ummar su da su ƙauracewa bikin.